Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za ku saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin Sheikh Ibrahim Mu'azzam Abdallah, wanda wani bawan Allah ne ya ɗauki nauyi. A karamakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد طه الأمين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، ثم الرضا والرضوان على أصحابه الميامين ومن والاهم بإحسان إلى قيام يوم الدين. وبعد، ينقوى مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله. Har yanzu dai muna tare da ku a cikin silsilan durus ɗinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muka masa unwani da Fi Rihabil Qur'anil Karim, wanda muke gabatar muku shi a cikin watan Ramadan, wanda muna cikin darasi na bakwai, muna cikin darasi na takwas ne, inda muke bayani akan maudu'inmu da muka zaɓa, wato kenan Alfitnatul Kubra. A darasinmu na bakwai mun yi bayani akan ayoyi biyun nan, wanda cikinsu akwai wacce ta yi magana akan cewa wal fitnatu ashaddu min al qatl, ɗayar kuma ta yi bayani akan wal fitnatu akbaru min al qatl. To yanzu za mu ɗora insha Allah akan aya ta uku daga cikin ayoyinmu na maudu'inmu, faɗin Allah ta'ala: huwa alladhi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab wa ukharu mutashabihat. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تاويله إلا الله. Allah ta'ala yana cewa shi ne wanda ya saukar maka da littafi, minhu daga cikin ayoyin akwai ayatun muhkamat, ayoyin da suke muhkamat. Za mu fassara me ake nufi da ayoyin muhkamat. Wannan ayoyi muhkamat ɗin hunna Ummul kitab, su ne asalin littafi, wa ukharu sauran kuma za ka gansu mutashabihat ne. Za mu fassara me ake nufi da mutashabihat ɗin ma. To kuma fa'ammal ladina fi qulubihim zayghun, amma waɗanda suke da karkata a zuciyarsu, mun fassara zayg yana nufin almai, waɗanda zuciyarsu akwai karkata daga imani zuwa ga kafirci ko daga imani zuwa ga munafurci, zuciyar ta karkata daga imani, ta karkata ta bar imani ta koma zuwa ga kafirci ko munafurci. To waɗanda zuciyar ta siffantu da haka, fayattabi'una ma tashabaha minhu, za su maimakon su bi muhkamat ko kuma su ɗauki mutashabihat su zo gun muhkamat, tunda an ce su ne Ummul kitab, su haɗa su fassara daidai, a'a sai su dinga bin mutashabihat ɗin kaɗai. Dan me yasa suke yi? Karkace wai dan saboda wata manufa ce kyakkyawa, a'a, ibtiga alfitna, kawai dan neman fitina, wabtiga a tawili, da kuma neman tawilin ayar dan su tada hankalin mutane ko su samu su shakku cikin addininsu. Kaga kenan muhkamat yana nufin, kamar yadda Zamakhshari ya faɗa a cikin tafsirin sa na Al-Kashshaf, yana nufin muhkamat al-ayat allati uhkimat ibaratuha, sune ayoyin da ibarorinsu aka mayar da su a fili dalla dalla, wala tahtamilu wujuhan, wanda ba sa ɗaukan fuskoki. Su kuma mutashabihat kishiyarsu ne, su ne wanda su kuma suna ɗaukan muhtamalat ko suna ɗaukan ihtimalat ko suna ɗaukan wujuh. Amma Ummul kitab ɗin nan kuma da aka faɗa yana nufin aslul kitab, asalin Alƙur'ani ko kuma asalin ayoyin da da su ake auna sauran ayoyin. Idan ka ɗauko mutashabihat ɗin sai ka ɗauko su ka mayar da su zuwa ga muhkamat, su mutashabihat ɗin kenan. Bari mu ba da misali. Allah ta'ala yana cewa wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Akwai waɗansu fuskoki a wannan lokacin nadira, suna da kyakkyawan gani, ila rabbiha nazira, kuma suna kallon ubangijinsu. Ka gani? Sai ka ɗauko ta ka mayar da ita la tudrikuhul absar. Allah ta'ala menene la tudrikuhul absar? Ba a riskansa da ido. To kaga da ka ɗauko ila rabbiha nazira, ita ce mutashabihat, sai ka mayar da ita zuwa ga muhkamat, aslul kitab.
La tudrikuhul absar, sai ka fahimci cewa ba ana nufin kallo ba ne na zahiri. Ila rabbiha, ila amri rabbiha muntazira, suna jiran al'amarin ubangijinsu misali. Ko kuma Allah ta'ala a nan gun yana cewa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha, idan muka so hallakar da alƙarya sai mu umarci mutrafiha, manyan mala'un alƙaryar ko manyan masu kuɗin garin, fa fasaqu fiha, amarna sai mu umarce su, fa fasaqu fiha, sai su yi fasikanci. Ka gani wannan mutashabihat ne. Sai ka ɗauke ta ka mayar da ita zuwa ga aslul kitab, wanda a wani gu Allah ta'ala yana cewa inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah baya umarni da alfahsha. Anan kuma ya ce amarna mutrafiha, sai ka gano ta cewan ba ana nufin umarni ba ne na mutrafiha. Kaga kenan to waɗanda suke zuciyarsu akwai zai, akwai karkata, akwai rashin imani, akwai neman tawili, su ba za su haɗa wannan da waccan ba. Ta yi sai ka ce to in haka ne dan me yasa alkur'ani gaba ɗayansa bai zama muhkamat ba, bai zama irin su kaman la tudrikuhul absar da irin su la ya'muru bil fahsha, ayoyin su fita a fili ta yanda ba sa buƙatun tawili, duk wanda ya karanta zai gane. In ka faɗa haka sai mu ce to idan da ayoyin alkur'ani duk sun zama muhkamat, to da kullu man habba wa dabba ala wajhi al-ard zai iya ɗaukan alqur'ani yayin yanda yake so da shi. Saboda haka sai aka yi mutashabihat, sai aka yi muhkamat, ta yanda ta ɗaya ɓangaren mutashabihat za su hana kowa in ya ga dama zo shiga qur'ani yayi abin da yake so, na ɗaya. Na biyu kuma su mutashabihat din za su sa malamai masana alqur'ani za su dinga shiga ciki suna zakulowa, suna bincike domin ta'ammul da kuma tadabbur da kuma istidlal da wannan da waccan. Ala kulli hal, su waɗanda suke a zuciyarsu akwai karkata, waɗanda suke neman fitina ta hanyar riƙe mutashabihat ɗin kawai, su ne waɗanda suke masu tada fitina, wato masu son zuciya ko al'intihaziyun, masu samun lokaci, masu neman dama, ko kuma masu neman bid'a, ko kuma waɗanda dai suka yi kama da haka, suna yi domin ibtiga alfitna. Menene ibtiga alfitna? Neman batar da mutane da sa musu shakku da kuma girgiza tunaninsu. Wannan ayar ta nuna mana suwaye masu neman fitina. Sannan ayar mu ta huɗu a cikin ayoyin bahasinmu na maudu'in mu, Allah ta'ala na cewa satajiduna akharina yuriduna an ya'manukum wa ya'manu qaumahum, da sannu zaka samu waɗansu suna neman su sa ku cikin amana, wa ya'manu qaumahum, suna neman su sa mutanensu a cikin amana. Kullama ruddu ila alfitnati, duk lokacin da aka wato dawo da su zuwa ga fadawa cikin fitina, urkisu fiha, shikenan sai su sake komawa su nitse su dilmiye cikinta. Wannan ayar tana haddade mana suwaye masu neman fitina, kuma suwaye wanda ba za su iya zama ba sai tare da tada fitina. Bari mu karanta sababin nuzul din kamar yanda Zamakhshari ya kawo a cikin tafsirin sa na al-Kashshaf cewan anna qauman minal munafiqin, akwai waɗansu mutane daga cikin munafukai, ista'adhanu Rasulallah, sun nemi izini akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba su dama fil khuruj ila al-badiya, akan su fita ƙauye, lidaikin fil Madina, saboda birnin Madina akwai kunci, akwai wahala, akwai talauci, akwai rashin samun abin biyan buƙata. Saboda haka manzo Allah ya ba su dama su fita ƙauye, ta yi su yi noma, ta yi su yi kiwo, a samu abin da za su rufa wa kansu a asiri. Saboda haka fakaraju, falamma kharaju, lokacin da suka fita, sai shikenan sai suka haɗu da mushrikai, suka koma cikin mushrikai. Faktalafal muslimuna fihim, da al'amarinsu ya shahara sai musulmai suka yi saɓani game da al'amarinsu. Faƙala ba'dhum hum kuffar, wa'an suka ce kai wa'annan sun kafirta tunda sun fita cikin Madina sun je sun zauna cikin kafirai, ai sun zama kafirai. Faqala ba'dhum, wa'an su daga cikin musulmai kuma suka ce hum muslimun, a'a su musulmai ne. To a nan sai aka samu wannan sabanin. Sai dai a taƙaice wannan ayar sai ta zo tana nuna cewa wa'annan suna daga cikin layin munafukai, saboda kullama ruddu ilal fitnati, wato su aikinsu shine su zama sun aminta kar musulmai su yaƙe su, sannan kuma idan musulmai sun zo yaƙar kafiran da suka je suka zauna a ciki, za su yi ƙoƙari su je su taimaki wa'ancan kafiran don saboda su amintar da su. Kaga kenan yuriduna an ya'manukum wa ya'manu qaumahum, suna so su samu aminci tare da ku, kuma suna so su nema wa ƴan uwansu menene Aminci. Duk lokacin da aka yi ƙoƙari akan su dawo su shiga cikin musulmai na gaskiya, urkisu fiha, sai su sake dilmiya, su sake komawa cikin abin nan ɗinsu, a halinsu na munafurci. Kaga kenan wannan ayar ta haddade mana masu tada fitina suwaye? Munafukai. Wannan ayar ta farko ta nuna mana masu tada fitina suwaye? Masu son zuciya da malamai masu neman fitinar da mutane. Wannan kuma ta nuna mana cewa masu neman fitina suwaye? A wato kenan munafukai. To bari mu ga aya ta gaba ita ma. Allah ta'ala yana cewa walau aradul khuruja la iddu lahu udda walakin kariha Allahum bi'athahum fathabbatahum wa qila qudu ma'al qa'idin law kharaju fikum ma zadukum illa khabalan wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitnata wa fikum sama'una lahum. Allah ta'ala yana cewa inda sun so fita, waɗansu ne suka zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga munafukai kenan, suka ce ya Rasulullah, ba za mu iya samun fita yaki ba, saboda haka kai mana afuwa, ka bar mu a cikin gari. Sai Allah ta'ala yake tona asirin su yake cewa walau aradul khuruja, inda sun ga daman fita, la iddu lahu udda, da tuntuni sun yi tanadin fita, walakin kare Allahum bi'athum, sai dai dama in sun je ba wani abu za su yi ba, sai Allah ta'ala ya ƙi akan ya tada su su samu azama da niyyar fita yaƙi. Fathabbatahum, sai ya zaunar da su. Wa qila qudu, sai aka ce musu ku zauna ma alqa'idin, tare da masu zama, yara da ƙananan yara da mata da kuma tsofi, su zauna kar su fita. Su ma sun fita, law kharaju fikum, da sun fita tare da ku yaƙi, ma zadukum illa khabalan, ba abin da za su ƙara muku in ba barna ba. Wala awda'u khilalakum, da sun shiga cikinku, yabghunakumul fitnata, suna neman fitina, wa fikum sama'una lahum, a cikinsu akwai masu bin su, akwai masu jin maganarsu, akwai masu ɗaukan maganarsu, akwai masu karkata zuwa gare su. To kaga kenan wa'annan 'yan fitinan fitan su yaƙi bai da wani amfani. Kamar yadda duk mai tada fitina ko ɗan fitina, kasantuwarsa cikin al'amari na alkhairi bai da amfani, idan ya shiga lalatawa zai yi, sannan kuma fitinar zai ci gaba da tarwa. Sannan a cikin mutane waɗanda ake tare da su, ake aikin alkhairin da su, a cikinsu za a iya samun wanda yau da gobe za su menene, za su ji maganganun 'yan fitinan su karkata zuwa gare su, su ƙara ƙarfi. Wa fikum sama'una lahu. Sannan sai aya ta 6, laqad ibtaghawul fitnata min qablu wa qallabu lakal umura hatta jaa al-haqqu wa zahara amrullahi wa hum karihun. Wa'annan munafukan da suke neman ka ba su izini su zauna a Madina, kar su fita yaƙi saboda suna da matsaloli a gidansu, ya ƙuluna inna buyutana aura ko wa ma hiya bi auratin in yuriduna illa firara, za mu zo kan ayar. To inda a ce suna son fita da sun yi tanadi, to ma fitar su ma bai da amfani, idan sun fita fitina za su tayar. Sannan kuma a cikin muminai za a iya samun masu raunin imani za su bi ra'ayinsu. To tun kafin lokacin ma sun nemi fitina. Laqad ibtaghawul fitnata min qabl, ai tun kafin a tafi yaƙin Tabuk ko kuma tun kafin a tafi yaƙin Hunain, ya danganta da yanda malaman tafsiri suka yi ishara zuwa ga min qabl. To tun kafin ma fitar su wannan yaƙin sun nemi fitina. Wa qallabu lakal umura, sun caccakuɗa maka al'amari. Zamakhshari yake cewa qallabu lakal umuran nan shine lokacin da suka yi shirin kai wa manzon Allah attack. A ishara ce zuwa ga qadiyatul inqilab wanda ya faru a Thaniyatul Wada, wanda ake ce masa Lailatul Aqaba, lokacin da wa'ansu munafukai su 12 suka yi shirin juyin mulki, ma'ana suka yi shirin su kashe ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shikenan kuma kowa ya huta. To shine Allah ta'ala yake ishara zuwa ga wa'annan munafukan, laqad ibtagawul fitnata, alal haqiqa sun nemi fitinan min qablu, tun kafin ma su zo su nemi izinin za su zauna ba sa so a fita tare da su yaki. To ai sun nemi fitina tun kan lokacin. Wa qallabu lakal umur, sun maka shirin wato su hallakar da kai, hatta ja alhaq, har sai da gaskiya ta zo, wa zahara amrullah, al'amarin Allah ya bayyana, wa hum karihun, duk da ba sa so. Kaga kenan wannan ayar ma tana ishara ne zuwa ga hatsarin fitina da kuma hatsarin masu tada fitina, waɗanda su ne suke neman fitina da kuma rashin son zaman lafiya.
Wanda waɗansu daga malaman tafsiri sun fassara wala auda'u khilalakum ɗin nan, ko da sun fita yaƙin ma za su shiga cikin ku. La'auda'u khilalakum suna nufin bin namima, za su shiga cikin ku suna annamimanci, wa ifsadi zatil bayyin, za su yi ƙoƙarin ɓata alaƙa da dangantakar da take tsakanin muminai. To kenan fitar su ma bai da wani amfani. Yabghuna kumul fitnatan nan kuma da Allah ta'ala ya ambata, suna neman fitina a cikin ku, shine yuhawiluna, za su na ƙoƙari an yuqi'ul khilafa bainakum, dan su afka saɓani tsakaninku, wa yufsidu niyyatikum, su lalata niyyarku da azamarku na fita yaki. To kaga kenan fitar su bai da wani amfani. Wa fikum sama'una lahum ɗin nan kuma da Allah ta'ala ya ce a cikin ku akwai masu jin maganar su, yana nufin nan mamun, masu annamimanci, yasma'una hadisakum fayanqulunahu ilaihim, za su ji abin da kuka faɗa, za su ji abin da kuka faɗa sai su ɗauka su je su faɗa wa annan munafukan da suka je wannan gun yaƙin. A takaicen takaicewa dai kwata-kwata ba su da amfani, ko a cikin gari, ko a lokacin yaƙi, ko a masallaci, ko a ina, mai tada fitina munafiki ba shi da wani amfani. Rashin zama da shi, da rashin mu'amala da shi, da rashin kula shi, shi yafi amfani a bisa ga hasken waɗannan ayoyin da muka karanta. Sai kuma aya ta gaba Allah ta'ala yana cewa wa yasta'dhinu fariqun minhum an-nabiyya yaquluna inna buyutana aura wa ma hiya bi'auratin in yuriduna illa firara. Wa'annan waɗansu daga cikin wa'annan ƴan fitinan, wa'annan ƴan dakon fitinan za su zo suna neman izini a wajenka ya Rasulallah akan ka ba su dama kar su fita yaƙi, da hujjar cewa inna buyutana aura, gidajenmu akwai matsalar tsaro, idan muka fita ‘yan fashi za su iya kawo hari su sace mana kayanmu. Sai Allah ta'ala ce wa ma hiya bi auratin, ƙarya suke yi, babu wata matsalar tsaro a gidajensu, ko da sun fita ba abin da zai faru. In yuriduna illa firara, kawai so suke su gudu, ba sa so su tafi yaƙi, ba sa son tafiya yaƙi. Kai tsaya ma, walau dukhilat alaihim min aqtariha, inda a ce wa'annan sojojin da suke gudun su zo su shiga cikin musulmai su yaƙi tare da musulmai su ci galaba akan wa'annan sojojin, to da ce wa'annan sojojin sun shigo ta cikin sassan Madina, sun masu'ilul fitnata, su kawo musu hari, kicibis su same su mamaye su, sannan sai su tambaye su, su'ilul fitnata, sai su tambaye su ce muna buƙatar ku zo ku zama kafurai ku bar musulunci. La'atauha, da sun karɓa, da sun bar musulunci saboda tsananin tsoron su, wa ma talabbasu biha illa yasira. To ba za su zauna ba cikin kafircin ko sai dai lokaci kaɗan, za a iya kawo musu hari a gama da su. Amma sababin nuzul ɗin wannan ayar, kamar yadda malaman tafsiri suka kawo, shine waɗansu ne daga cikin munafukai masu tada fitina suka zo suna neman uzuri a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa anna buyutahum mu'arradatun lil adu, cewan gidajensu mu'arradatun lil adu, makiya za su iya kawo musu hari, wasurraq da kuma barayi. Fasta'adhanuhu liyuhassinuha, sai suka nemi izinin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam domin su kare gidansu. Thumma yarji'u ilai, sannan sai su dawo zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan sun je sun gyara gidan nasu sun kare, su dawo zuwa ga manzon Allah ci gaba da yaƙi. Fa akdhabahumullah, sai Allah ta'ala ya karyata su bi annahum la yakhafuna dhalik, cewa ba haka suke tsoro ba, inna ma yuriduna al-firar, cewan so suke kawai su gudu. Walau dukhilat hadhihi al-asakir, inda ce waɗannan sojojin sun shigo gidajensu, ha waɗannan sojojin da ya firruna minha khawfan, wanda suke guduwa musu saboda tsoro, da a ce sun shigo wan salat alaihim, su zo su kawo musu hari nahibin, su ƙwace dukiyoyinsu. Thumma su'ilu inda zalikal faza, sannan a cikin wannan firgicin sojojin su tambaye su, kuna buƙatan ku koma kafirci mu kasance tare da ku ku yaƙi musulmai? La ja'uha wa fa'aluha, da za su yadda su koma kafircin su zo su yaƙi musulman saboda tsananin tsoron su. Kaga wannan ayoyin suna nuna mana ɗabi'ar masu da fitina, suna nuna mana ɗabi'ar munafukai. A takaicen takaicewa da tun daga ayar da muka ɗauka ta yau, ta huɗu da ta biyar da ta shida da ta bakwai da ta takwas, duk suna ishara ne zuwa ga waɗanda suke tada fitina, Wanda su ne nau'in da aka sani a sakafar musulunci ko a tarihin musulunci da munafukai. Waɗansu daga cikin ɗabi'unsu shine a kasantuwarsu zuwa jahail, masu fuska biyu. Su zo su nuna kamar suna tare da musulmai, sannan kuma su baro gun musulmai su zo su nuna kamar suna tare da menene, da mushrikai. Ka gani, satajiduna akharina yuriduna an ya'manukum wa ya'manu qaumahum. Sannan kuma ɗaya daga cikin ɗabi'arsu su wa'annan munafukan masu tada fitina shine tsoro. Matsorata ne, duk mai son tada fitina matsoraci ne. Ka kula, matsoraci ne, rago ne, baya iya komai, ta hanyar tada fitinar yake iya yin komai. In bai tada fitina ba, ba abin da zai iya yi. Sannan kuma ayan nan tana sake nuna mana ɗabi'ar masu tada fitina shine wato intihazul fursa, neman dama, neman lokaci domin a yi menene, a samu lokacin da za a tada fitina a daidai yanda aka tsara a dai. Wato idan ba su samu wannan fursan ba, in ba samu situation ba, in ba samu dama ba, shikenan tada fitinan ta kubuce musu. Wa'annan su ne ayoyinmu. Za mu tsaya insha Allah, za mu ɗaura a cikin darasinmu na tara gobe bi iznillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.